Barkanku da zuwa Just Amira Hausa TV. Dan wannan ne zuwan ku channel ɗina na farko, ku danna mun subscribe tare da kunna alamar ƙararrawar sanarwa domin a sanar da ku a duk sanda na ɗora bidiyo.
Munafikin Miji na marubuciya Na'ima Suleiman Sarauta, wacce kuka fi sani da Nimsilab. Chapter 1. Asibiti. Radiya tana durƙushe dafe da tutsitsen cikinta. Kwalbar fiya-fiya ɗin can waje guda wacce ta gama aunawa cikinta ita. Zufa ce take yankowa ilahirin jikinta. Tun gaɓɓanta na motsi da rawa har ya zamana ya saki bata da kuzari da ƙarfin ƙiwar taimakawa kanta. Idanunta da suke rufe ne hawaye mai zafi ya gefen su. Wani irin zafi da jike ji a ƙasan zuciyarta, wanda sannu a hankali yake mamaye dukkan wata tsoka ta zuciya. Bata taɓa tunanin illar fiya-fiya za ta yi wa abin da ke cikinta ba. More especially tun ɗazu ta daina jin motsin halittar cikin. "Ya Allah," ta furta a ƙasan maƙoshi daidai lokacin da kumfa ya fara fita daga bakinta. Ta fara rantsa idanunta. A cikin halin rayuwa ko mutuwa take, amma hakan baya hana mummunan abubuwa da ta gani a zahiri girmawa ta cikinsu. Abin na zaune daram a zuciyarta, wanda ko fiya-fiya ɗin da ta sha bai kai ta zuwa kushewa ba. Tabbas abin na iya kai ta kabarinta. Hakan ya sa take kokawa da zuciyarta wajen ganin ta daina bugawa da soyayyar mijinta. Bata san adadin lokacin da ta ɗauka kwance saman ledar tsakar ɗakinta ba. Tana faman juye-juyen kanta kafin numfashinta ya tsaya gaba ɗaya.
Ta daina jin sautin muryar Mir, wacce kullum ta zame mata tamkar busar sarewar algaita. "Baby, kamar ƙarar ƙofa nake ji fa," ta faɗa da ƙyar cike da tsoro. Domin iya adadin zamanta a gidan, Radiya bata taɓa ganin ta ko zaune kujera ɗaya da Mir ba, balle ɗaki ɗaya. Zamir ya yi shiru, sai kuma ya miƙe a hankali yana gyara zaman gajeren wandon shi. Ya nufi ƙofar tare da buɗewa. Ganin ba kowa a tsakar gidan, sai hasken wutan NEPA ya sanya ya zura slippers ɗinsa ya nufi ɗakin Radiya. Ba ta cikin falon, sai ya shiga uwar ɗaki kai tsaye. Yana shiga ya riske ta kwance a ƙasa.
Ta baya ƙofar baya. Ganin kamar bacci take ya sanya Zamir ɗaga kafaɗun shi duka biyun ba tare da damuwar
zuwa dubawa ya ga mene ya sanya ta kifa cikinta ba, mene ya sanya ta kwanta a ƙasa ba. Zamir ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, yana jin fargabar da ta jiran masa na yayewa. Da alamar motsin da suka ji da ƙarar ƙofar iska ce mai ƙarfi da ta kaɗa. Tun da tsakiyar dare ne. Yana komawa ɗakin ya samu Kairiya tsaye, tana ganinsa ta matsa ta ce, "Ita ce ko?" Ya yi shiru yana kallon ta. Sake cewa ta yi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matarka ta gan mu, baby." "Ke!" Mir ya faɗa a taƙaice yana ƙanƙantar da idanuwansa akan Kairiya kafin ya shafa sumar kansa yana yin ciki. Kairiya ta langwaɓe ta ce, "Baby, ina magana kana sharewa, ina Radiya take? Ta gama tare ko?" Cikin tsawa cike da masifa ya ce, "Saurara, ni kam ki saurara da ihu saman kaina." Ya ɗan hargitse mata nan take. Kairiya ta yi shiru domin ta san halin Mir ciki da waje, yanzu zai zama kamar mahaukaci idan ana masa surutu a kan shi. "Ka buɗe min ƙofa na fita." Kairiya muryarta na ɗan rawa ta faɗi maganar. A lokacin na farko da tsoro haɗe da shakkar Radiya ya saukan mata a zuciya. Wata matsananciyar kunyarta ta diran mata ainun ba tare da ta shirya ba. Babu macen da za ta jure ganin mijinta wanda ke shirin zama uban abin da za ta haifa yana kula wasu 'yan matan, balle kuma har ta gan shi tare da wata mace a cikin gidansu na sunna a ɗaki ɗaya kwance gado ɗaya. Ko ita da kanta idan bata kashe yarinyar ba, to babu abin da zai hana ta sanya ta jinya wajen ganin ta illata ta.
"Baby, ka buɗe min ƙofa." "Shit," Mir ya ce a kasalance yana ƙara juya mata baya. Ya fahimci da gaske Kairiya bata san tasirin da muryar take yi a zuciyarsa ba. Gashin jikinsa a mimmiƙe, gudun bugun zuciyarsa ya ƙaru fiye da kima. Bai san me ke faruwa da shi ba, ya kuma kasa ganewa. Ba shi da lokacin zama ya tantance halin da yake. Hoton Kairiya ne zanen daram a zuciyarsa, surar jikinta ke masa yawo cikin idonsa. "Wallahi ba zan iya kwana a gidan nan ba. Matarka za ta kashe ni, za ta kashe ni, tana mugun son ka." Sai a lokacin ya juya ya kalle ta, yana mata mitsi-mitsi da in iskan idanunsa ya ce, "Tana so na, tana son abin da nake so." Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Ki nemi guri ki kwanta, kina takura ni da ganin a idanuna
Kina matsawa zuciyata. Da rashin fahimta Kairiya ta kalli Mir, domin bata gane ainihin abin da kalaman shi suke nufi ba. Ta rasa inda za ta zuba su da za su auna zancen ta fahimta. Kokawa yake da zuciyarsa da gaske wajen ganin ta daina dokawa da tunanin Kairi, da hana kanshi juyawa ya sake ganinta a karo na babu adadi. Riƙe kansa yayi da kyau, a zuciyarsa yake faɗin, "Ƙarya kike, da gaske ƙarya kike yi Kairi, ba ki isa na yi tunanin ki ba." Tunaninta ke neman jirkita zuciyar shi. Duk kasancewar ɗaki ɗaya suke, da ƙyar ya kau da wannan tare da zaro wayar sai ya shiga intanet. 'Yan mata ya fara kalla, sai dai yana da aji, ba kowacce yake danna wa like ba. Duk da kika kai da burge Mir kamar yadda ya saba. Kafin sallar asubahi ya yi alwala tare da gabatar da raka'atul fajr. Tana tsaye gaban ɗakin tana kiran sunan Radiya kafin ta gaji ta ce, "Ikon Allah, duk abin da ya hana Radiya yin 'yar tsarar ba ƙarami ba ne. Allah ya sa lafiya take." Ta furta tana riƙe da plate ɗin hannunta. Har ta juya ta ji hankalinta bai kwanta ba. Sunan Radiya da ya girma a zuciyarta ya sanya ta dokawa da ƙarfi. Da sauri ta shiga, bakinta ɗauke da sallama.
Ta manta Radiya ba ta taɓa bari a shigar mata cikin uwar ɗaka, amma ta shure wannan sharaɗin. Was the first abin da idanun Zainaba ya gane mata. Radiya ce yashi a ƙasa, ba ta motsi. Fatar nan ta jikinta ta ƙara yin baƙi ƙirin, kumfar bakinta har yanzu fita take. A gigice Zainaba ta yarda plate ɗin siyan 'yar tsalar tana faɗin, "Inna lillahi, Radiya mai haƙuri, me ya same ki 'yar nan?" Radiya ba ta numfashi. Gangar jiki baya magana, kunnenta sun jima da ɗauɗewa. Ganin da gaske Radiya ta zama gawa ya sanya Zainaba fita da sauri tana faɗin, "Bawan Allah, mijin gidan nan, kana ina? Na ce kana ina?" Shiru ba amsa. Bata damu ba domin tana da yaƙinin bai san halin da matarsa ke ciki ba ne. Ta nufi ɗakin Zamir kai tsaye, tana ɗaga labule ta tsaya ganin mace zaune a tsakiyar katifa, daga ita sai short skirt da riga. Ba za ta wuce half vest ba. "Kairi," ta faɗa a gigice, domin ba wanda bai san cewa Kairiya ƙanwar Mir ba ce. Kairiya ta miƙe, jiki na rawa da ɓari da kyarma. Ta kasa cewa komai sai laɓɓanta da suke kokawa da juna. Zainaba ta ce, "Sannu Kairi." Don Kairiya ta kasa faɗar abin da take son cewa, domin ta ɗauka Zainaba ta fahimci komai. Ita ma Zainaba shiru ta yi, ta yi amfani da tunaninta na mace mai hankali na daidai shekarunta ta gane akwai abin da ke faruwa. Something is fishy. Ta gyara tsayuwarta ta ce, "Sannu na yi miki, sannu ne ba kya so Kairiya?" Ta girgiza kai, idanunta cike da hawaye ta ce, "Radiya ta turo ki ki yanka ni ko? Ta gano cewa ni ba ƙanwar mijinta Zamir ba ce kamar yadda yake faɗa mata a kullum. Ta gano ba ni da haɗi da shi ko ta ko'ina. Ta gano ni ba ma 'yar asalin garin Kano ba ce balle na zama ƙanwar Mir. Ta gane hakan da gaske, ta fahimta." Zainaba ji ta yi komai na kanta ya tsaya. Ƙwaƙwalwarta kamar za ta yi hukin haka take ji. Kallon Kairiya kawai take kamar zautacciya. Kai ka ce ita aka yi wa haka. Kairiya ta ce, "Yanzu yanzu zan bar gidan nan wallahi, don Allah kar ku min komai." Zainaba ta girgiza kai ta ce, "Bantan uba, ki bar ina, nan gidan? To ai ko za ki fita a raye.
Dole sai da nakasa a jikinki. Za ki rasa hannu ko ƙafa." Hawayen takaici ta goge ta ce, "Ke mace ce, wata rana za ki ji baƙin cikin da kika saka Radiya. Ki yi tunani, rayuwar da fasikanci, mazinaciya a gidan aurenka, matsayin ƙanwar mijinka, ashe duk ƙarya ne. Allah ba zai bar ku ba, daga ke har mijin nata." Tana faɗin haka ta jawo ƙofa tare da ɗaukar key ta rufe Kairiya a ciki. Da sauri ta juya inda Radiya take. Amfani ta yi da wayarta ta shiga ɓangaren kira. Last number da aka kira shine Rayuwata.
Ta yi masa kira biyar ba amsa. Daga lambar sai ta Sistadiya. Ƙara duba ta yi ta ga an saka Yaya Bilal. Zainaba ba ta tsaya jinkirin wajen danna wa Yaya Bilal kira ba. Kamar wanda yake shirye na tsammanin kiran nata, tana shiga ya ɗaga ta cikin wayar ya ce, "Auta, kiran safe haka?" Shiru Zainaba ta yi, muryar Bilal ta yi zaune daram a zuciyarta. Wani dakakken sauti ne da ke fita kamar busar algaita, a natse ba hargowa. Jin shiru ya sanya Bilal yin jim, da gaske ba auta ba ce, sam bai ji bugawar da zuciyarsa ke masa ba a duk sanda suka yi kusa
Ko da a waya ne. Bai ji wannan maganaɗisun da ke kwasar shi a kullum yana jirkita dukiyarsa ba. Bai ce komai don baya da zarafin cewa ɗin magana mara dalili bata tsarinsa. Ko waye ya kira da lambar Auta, dole akwai dalilin kira. Sai dai ya yi imani Zamir ba zai taɓa kiran shi ba. Zainaba ta sauke ajiyar zuciya da take riƙe da ita tun ɗazu kafin ta ce, "Yo, yo." Bilal ya dakatar da ita da cewa, "Riƙe ƙinƙinarki, ina take?" Da ƙyar ta ce, "Babu tabbacin tana raye ko babu. Zahirin abin da idanuna ke gani, Radiya ta mutu." Ƙit ta ji an kashe wayar ba tare da an jira ta kammala magana ba. Ta daɗe tsaye tana sake kiran lambar amma ba a ɗauka. Ba ta san lokacin da ta shafe tsaye a kan Radiya ba. Idanunta na kan sikirin ɗin wayar, kamar daga sama ta ji an banko ƙofar ɗakin. Zainaba ta yi saurin yin baya, ba ta iya gane fuskar wanda ya shigo ba. Ba kowa ta sani a familin Radiya ba. Tana iya cewa this is the first time da idanunta ya ga wannan halittar. Bilal ya tsaya fuska haɗe ganin inuwar mutum. Can kuma ya saka gaba ɗaya ƙarfinsa ya kinkimi Radiya da ita da cikin jikinta. Kai tsaye waje ya nufa ya sa ta a bayan motar shi. Har zai shiga sai kuma ya tsaya ba tare da ya kalli Zainaba ba. Zainaba da ke tsaye ƙofar gidanta ba ya ce, "Mijin nata?" Ya furta da ƙyar yana saka hannu wajen gyaran lace ɗin hannunsa. Sai a lokacin Zainaba ta kula da jinin da ke kwance a goshinsa. Ta ce, "Ko da na shigo gidan ban tarar da shi ba, ban san yaushe ta kasance a haka ba. Ni ma Allah ne ya nufa na zo siyan ƴar tsala a wajenta zan ba wa yarinya. Jin shiru na shiga ɗakin da na tarar da ita a haka. Na yi ƙoƙarin kiran mijin ta baya gidan, wai wata da na gani a ɗakinsa." Hannu Bilal ya ɗaga mata tare da shiga motar da sauri ya bar unguwar. Zainaba ta riƙe haɓa ta ce, "Ci ƙaddara, maganar ma wahala take masa. Da shi da Zamir ɗin halinsu ɗaya." Juyawa ta yi ta shiga gidanta, a ranta tana jinjina haƙuri da irin makauniyar soyayyar da Radiya ke wa Mir take. Bilal tuƙi kawai yake ba tare da ya san inda yake cilla kan motar ba. Ya san akan titi yake, ya kuma san asibiti yake son zuwa mafi kusa da shi. Maganganun Zainaba ke masa yawo a kunnen shi. Babu abin da ya tsaya masa a rai irin ɗan tsala Radiya take yi. Me Radiya ta rasa? Akan soyayyar miji ta wulaƙanta kanta har haka, ta zama abar surutu a dangi da unguwa. Yana tsaye a reception kansa a ƙasa. Tun ɗazu da aka shigar da ita emergency yake kai kawo a wajen. Daga ƙarshe ya nemi waje ya zauna. Inuwar da ya gani a kansa ya sanya shi ɗaga idanunsa kan Mami ya sauke, amma ya sauke ganinsa ya ɗan rage numfashi. Amma ta ce, "Uban masu gidan, ya jikin na Auta? Me ke faruwa?" Bilal couldn't speak, ya kasa magana. Ta sake cewa, "Na ce wa Abdullahi ya biyo ni mu je shi da Khalifa, amma sun ce sun jima da tura hannunsu akan lamarin Radiya. Mene ya faru da sassafe?" Hajja Aisha ta ƙi cewa komai. Kafin Bilal ya yi magana, doctor ya fito yana share zufa. Ganinsa ya sanya Bilal miƙewa. Likitan ya ce, "Kai ne mijinta? Lafiya doctor? Kar ka ce mana Auta Radiya ta mutu. Kar ka faɗa, za ka tarwatsa zukata da yawa." Doctor ya sake kallon Bilal ya ce, "Mijinta ne kai?" Bilal dai kamar an sanya allura tare da ɗinke bakinsa, ya kasa cewa komai banda dokawa a kowace daƙiƙa babu abin da zuciyarsa ke yi. Sunan Radiya kaɗai ne kaɗai na iya tarwatsa zuciyarsa, jin sunan yake kamar saukar dalma a ƙahon zuciyarsa. Ya kasa sabawa da jinsa har yanzu. Kalmar mutuwa ita ce ba zai taɓa lamunta ba. Ba zai yarda akwai ta idan har akan Radiya ne.
Shi ne mijinta ne. Amma ta ba wa doctor amsa. Doctor ya yarda domin zufar da ke goshin Bilal ta gama bayyana masa amsar tambayar shi. Follow me, ku biyo ni. Ya juya zuwa ofis ɗin doctor ɗin. Mai suna mu shiga mana. Ya riƙe numfashi da sauri yana girgiza kai. Bata jira mai zai ce ta kama hannunsa zuwa ofis ɗin. Doctor ya kalli Bilal bayan cike-cike a hankali ya ce, "Kai ne mijinta da gaske?" Bilal ya sake shiru, likita ya ɗora da, "Ba ka da imani.
Ba ka da tausayi, baka cancanci zama mijinta ba. Da gaske kai mugun miji ne. A hargitse Amma ta ce, "Saurara, aibatawar ta mecece kake ƙoƙarin tsine masa bayan baka yi cikinsa ba balle haihuwar shi?" Doctor ya ce, "Bana da shakka ko tsoro. Ya halatta tsinuwa ta tabbata a kan shi. Matarka na ɗauke da ciki amma baka taɓa bata ƙwayar magani ba. Sai takura mata ake wajen tarayya, sexual violence, gashi abin da ke cikinta ya ruɓe yanzu haka." Cikin tashin hankali Amma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya ruɓe a cikin ɗa ya ruɓe a cikin Radiya, ba mu da labarin bata taɓa zuwa asibiti ba." Dakta ya yi murmushi takaici ya ce, "Amma ke uwar miji ce ko hajiya? Eh, ƙiri-ƙiri kina ƙoƙarin danne laifin ɗanki? Wallahi da ina da iko ma kashi zan yi a kotu. Ni kaɗai na san halin da yarinyar ke ciki. Ga ciwon yunwa da ya kama ta." Miƙewa Bilal ya yi yana ganin duhu a idanunsa. Jiri na neman yar da shi Amma ta ce, "Bilal." Bai tsaya ba ta sake cewa, "Bilal, kar ka kuskura na ga ƙafarka a cikin mota balle ka yi giginyan driving." Sai a lokacin ya juya ya kalle ta kamun ya ce, "Ki daina mini ihu Amma, ki daina, na roƙe ki." Ficewa ya yi. Ta kalli doctor ta ce, "Yanzu ya ake ciki?" Ya ce, "An yi aiki an cire bebin. Allah ne ya yi da rayuwarta a gaba. Muna jiran tashinta ne." Miƙewa ta yi ta bi bayan Bilal, tana zuwa parking space na harabar asibitin motarsa na ficewa. Wayarta ta ɗauka ta kira Junaid, yana ɗauka ta ce, "Maza duk abin da kake ka baro kasuwa ka bi Bilal, yana driving hankalinsa a tashe yake kuma." Junaid ya yi jim kamin ya ce, "Amma ina zan ga Bilal yanzu?" A tsawace ta ce, "Da kyau, ya maka kyau, ina faɗa kana faɗa. Junaid, duk abin da ya samu Bilal za ka sha mamaki. Wani mahaukacin driving yake kamar zai bar gari, yana jin yau ko zai dawwama a gidan yari. A cikin biyu sai dai a yi ɗaya, ko Zamir ya kashe shi ko kuma shi Bilal ya kashe Zamir har lahira. Idan ya so hukuma ta kashe shi shi ma." To masu sauraro, a nan zan ɗan numfasa, ni Amira da na karanto muku nake cewa mu haɗu da ku a chapter na gaba.
Ina